Kamar kullum, yau ma muna ɗauke da labarai abin da ya shafi masana'antar Kannywood da ma kuma abin da ya shafi dandalin TikTok a yau. To kafin dai mu je cikin labaran, ga kanunsu. Za mu ji yanayin yadda Naziru Sarkin Waƙa ya sake mayarwa da 'yan mining martani a karo na biyu. Yayin da kuma waɗansu sirrika suka bayyana, Al'amin Jifir ya gano wane ne ya damƙa shi a hannun 'yan Hisba. Sannan kuma Gfresh ɗin da ya hallau ya sake shi ma caccakar 'yan mining da ganin su kamar waɗanda suke marasa aikin yi. Sannan ga gaskiyar al'amari a dangane da shi kansu aibun bikin Adam Zango da kuma Ummi Rahab da ake bayyanawa a social media. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran AMD TV Hausa. Hakika yanzu ma Naziru Sarkin Waƙa ya sake fitowa ya bayyana wa duniya irin gaskiyar abin da ya ta'allaka da mining da kuma 'yan mining da irin yadda suka mai da hankalinsu akan mining ɗin. Bi ma'ana dai, a nasa hangen, yanayin yadda 'yan mining ɗin suka shagalta da mining cewa shine wanda zai zama masu uwa kuma ya zama masu uba. Wanda shine nan wanda zai kawo ƙarshen talaucin su a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Ya bayyana yayin da aka samu taɓarɓarewa a ɓangaren tattalin arziki na ƙasa Najeriya, to fa lalle babu shakka a lokacin ya kamata a ce su kuma mutanen Najeriya sun samu waɗansu sana'o'i na dogaro da kai. Amma mining ba sana'a ba ce irin wacce ya kamata a ce ɗan adam ya riƙe a matsayin wai wacce zai je ya ƙaru da ita. Babu wani darasi da za ka ɗauka a cikin harkar mining in bayan wahala da kuma asarar lokaci da kuma asarar data. Yadda ɗan jarida yake mai tambaya, ma'ana dai ɗan jaridar dandalin TikTok yake mai tambaya da cewa, to idan dai har haka ne, ya kamata a ce Naziru Sarkin Waƙa ka bayyana mana ra'ayoyinka a dangane da mining. Yayin da ya fara da cewa su fa 'yan mining waɗansu mutane ne waɗanda ba su da aikin yi kuma ba sa duba irin abin da suke yi wahala ne, mutane ne kamar waɗanda aka tsafe. Ma'ana dai ga gaskiya suke rufe idon su akan wannan gaskiya, suke faɗawa tarko irin wanda yake na halaka a ɓangaren mining ɗin. Yayin da ya ce yana da kyau mu fahimci cewa mining ɗin nan faso ɗaya ta fashe kuma an shayi ba ta fashe ba. Wanda a fashewar da ta yi ɗin dai, kamar yanayin yanda suke ƙoƙarin ganin cewa sun watso mutane kuɗi, to kamar haka fa ake watsawa tantabaru tsaba idan ana so a kama su, sai a buɗe bakin kwali, sai a zuzzuba a bakin kwalin. In suka zo suna tsatsaga, suna tsatsaga, suna tsatsaga, kawai sai a buɗe sai su faɗa ciki. Wannan faɗawar da suka yi ciki an faɗa da su. To kamar haka aka yi wa 'yan mining a wannan lokaci, shigo shigo babu zurfi aka yi masu, wanda aka ɗauki mining ɗin, aka ɗauki kuɗi aka ba su akan mining ɗin da suka yi, wanda kuma aka ɗauki kuɗin aka ba su ya jawo ra'ayin wasu waɗanda ma ba 'yan mining ba suka fara mining ɗin, wanda kuma tsintsar wahala ce tantagarya a ciki. Wanda wannan tarko da aka ɗana masu shine yanzu yake ta amfani a kansu, ake ta kakkama datocinsu. Ma'ana dai datoci yanzu haka mai data shine yake da kuɗi, ma'ana dai wanda yake tura data shine yake da kuɗi, duba da yanayin yadda mining ɗin yake bala'ayyen cin data a wannan lokaci. Kuma Naziru Sarkin Waƙa ya ƙara da cewa ba dai sallah ta matso ba, to ka zira ido da kyau ka gani adadin ragunan da ake shigowa da su, sai an samu kwante a cikin su, in an ci iya adadin za a ƙara kawowa. Idan kuma masu kawowa za su yi la'akari da yanayin yadda ƙasa ta shiga wani hali, to za su rage, da kuma yanayin yadda 'yan mining 'yan crypto suke nema su tarkata tattalin arzikin ƙasar gabaki ɗaya su ba wa Turawa waɗanda suka kawo masu mining. Ya bayyana hakan ne a lokacin da yake tattaunawa da wannan ɗan jarida na yankin TikTok, yayin da ya ƙara da cewa a wannan lokaci 'yan mining sun je sun sayo wayoyi, haka zalika sun zo sun ɓata lokacinsu, sun sa data, ma'ana dai duk gabaki ɗaya sun mai da cewa wai mining shi adahinsu ne wanda suke yi kuma akwai ranar ɗauka. To in kana jin adashin da babu ranar ɗauka, mai adashin ta mutu, to wannan ne ta mutu kuma babu 'yan gado, ba wanda ya san wani nata. To sabgan nan ta mining ita ce haka. Yayin da ya kara da cewa shi fa mining kwata-kwata ba fa na talakan mutum bane, duba da yanayin yadda aka tabbatar da cewa waya jagwal ba ta yin mining, sai dai a samo mai ƙarfi. Sabida kada ka je kana cikin daddanna wannan waya ta zo ta ragargaje ta faffashe. To kaga kenan an yi ba wan ba kanan wai karatun dan kama. Wannan dai bayanan Nazirin ne akan yan mining, yayin da su yan mining dama tuni suna da haushin Naziru Sarkin Waƙa tun akan maganarsa ta fari. Lalle babu shakka ya nuna wa 'yan mining cewa baya tare da su kuma baya tare da wannan ra'ayin nasu, amma shi a ganinsa yana kiransu ne da su farka. Shi fa mai ƙaunar su ne, duba da yanayin yadda komai yanzu zaka ji an ce mining in ta fashe, in ta fashe, in ta fashe, a ina za ta fashe? Yadda ya ƙara ɗauko wani bayani a baya-baya inda ya ce idan mun tuna da Empire Network, idan mun tuno da Empire Network, za mu ga akwai lokutan da dama da suka je suna bincikar kongaye na siyarwa. Wai idan ta fashe za su zo su sayi wannan kongaye. Idan suka saya za su je su ci gaba da gini, duba da mining ta fashe. Sai ka ga ɗan mining yana ƙoƙarin ya ce da kai wai kai mai transfer kafin ta fashe.
Kai ga ɗan mining yana ƙoƙarin haɗa kafaɗa da kai a matsayinka na wanda ka riga da ka tara, wai sai ya ce to ai ya ma fi ka kuɗi shi tana zuwa. Kamar dai an maida mutane masu ɗan ƙaramin tunani, ma'ana dai ƙananan mahaukata a cikin mutane masu hankali. Wannan shine bayanin Sarkin Waƙa a dangane da mining a karo na biyu, inda yake bayyana wa 'yan mining ɗin cewa su shiga taitayinsu, wannan ba abu ba ne irin wanda yake za a riƙe a cewa an samu zanen ɗaurawa wanda zai rufe tsiraici. Wannan shine gaskiya al'amari, kuma shine bayanin Naziru Sarkin Waƙa a yanzu akan mining. Ta ɓangare ɗaya, ana ta yawo da wani bidiyo wanda yake nunawa da cewa Ummi Rahab da kuma shi kansa jarumi Adam A. Zango aurensu ya matsu, kuma bayan da cewa an san Ummi Rahab ta riga da ta yi aure tun a kwanakin baya, wanda ta auri jarumin masana'antar Kano da haka zalika jarumin mawaƙi a cikin masana'antar Kano ɗin, wato dai Lilin Baba. Wanda kuma babu wata sanarwa da kuma wata masaniya da take bayyana cewa Ummi Rahab ɗin ta fito daga ɗakin Lilin Baba, ma'ana dai ta fito daga gidan Lilin Baba na aure. Sai dai dama fa tun kafin a fara sanarwar mun ji wani raɗe-raɗi a kwanakin baya na cewar Ummi Rahab da shi Lilin Baba ɗin ba sa tare. Da wannan mutane suka yi amfani suke ta haɗa invitation na ƙarya na bikin Ummi Rahab ɗin da kuma shi kansa Adam Zangon, wanda amma har yanzu ba a gane gaskiya al'amari ba. Ta yaya idan Ummi Rahab aurenta ya mutu, ai ita jaruma ce kuma sananniya kuma 'yar social media ɗin da a da ta yi trending ɗin da babu wata 'ya mace da ta yi trending ɓangaren abubuwan da take ɗaurawa. To in haka ne yanzu ai ya kamata a san wani labari bayani akan aurenta yana nan ko babu nan, in kuma Adam Zangon aurenta ya mutu, Adam Zangon za ta dawo ta aura, shin hakan ne ko ba hakan ba ne? Tun da ma farko tun kafin auren nata an ta raɗe raɗin cewa ai Adam Zango shine nan wanda ya so ya aure ta kuma Lilin Baba ya aure ta. A wannan lokaci aka rasa gane gaskiya al'amari, wanda har aka ce rigima ta shiga tsakanin Adam Zango da Lilin Baba, duba da ita zaɓinta ta nuna Lilin Baba take so. Adam Zango kuwa ta taso a hannunsa, ma'ana dai ya rene ta, ya kuma zo ya ce zai aure ta, kaga dama ba dan Allah ya rene ta ba. A lokacin dai Adam Zango ya sha baƙin jini ƙwarai da gaske, kuma mutane sun kalubalance shi. To a daidai wannan lokaci za mu iya kiran wannan bidiyo da na 'yan ɓata suna ne, kuma wannan aibi na 'yan ɓata suna ne. Sai dai fa abin ya ci ya kai ya kawo, yayin da har bidiyon ake ɗaukar sa ana ɗora irin bidiyoyin da suka kasance tsofaffi na Ummi Rahab, wanda take maganganu wanda suka yi daidai da wannan aibi. Sannan ne ake yi amfani da shi wannan damar wajen ruruta tunanin mutane ɓangaren yanayin yadda ake ganin cewa ita kanta Ummi Rahab ɗin ta yarda da wannan al'amari kuma za a yi shi, da ake nuna gaskiya ne wannan magana. Sai dai kuma wani bidiyo shi ma ya bayyana inda mahaifiya ce wadda take bayyana mahaifiya ce a wajen Ummi Rahab, tana ta fatan alkhairi a ƙasa mai tsarki akan Allah ya zama mata da auren yarta lafiya, kuma Allah ya kore idan makiya da kuma irin waɗanda suka taso wannan aure a gaba suke so su ga sai sun raba. Wanda tun kafin auren dama ana taji ta jitan cewa waɗansu 'yan zugogi suna shiga tsakanin amaryar da ango, wato a wannan lokaci Lilin Baba da Ummi Rahab. Yanzu kuma ta je tana addu'a a ƙasa mai tsarki. To shine muka kasa gane gaskiya al'amarin. Allah dai Ubangiji ya sa mu dace, masu yaɗa jita-jita ƙarya Allah ya sa mu gane. A nan ɓangaren kuma Jifar ya fito ya yi caccaka a dangane da wannan shahararren mai riƙe mai kyamara ɗin nan mai bidiyoyi na yau da kullum, bi ma'ana dai Mistin Besti, yayin da ya bayyana Mistin Besti shine sanadiya kuma shine nan wanda ya je ya sa aka zo aka kama shi, ma'ana dai shine ya yi wa kwamandan Hisba waya har ya kai ya kawo ga ya tabbatar da yana gida, aka zo aka cafke shi aka tattare shi. Lilin Baba ya bayyana dalilansa na ganin cewa ai wannan hannu yana ɗauke da sa hannun shi kansa, ma'ana dai Mistin Besti, wanda yake shahararre a dandalin TikTok, wanda in dai kana TikTok kana ta'ammali da jaruman TikTok zaka san Mistin Besti, wanda ya bayyana wa duniya cewa a lokacin yana gida a zaune sai ya kira Mistin Besti a waya, sai yake ce da shi yanzu ma yana dab da fita ya je ya yi wasu tallan jallabiyoyi. Aiko ba tare da ɓata wani lokaci ba sai ga waɗansu mutane waɗanda ba kayan Hisba suka sa ba, wanda ya bayyana cewa ba kayan Hisba suka sa ba, kawai ya ga sun dira gidansa, wanda har wani ma ya kama shi da kokowa ya ture shi. Kaga a takaicen takaicewa ba da siffar gaskiya aka zo kama shi ba. Kuma da ya gama tunaninsa na cewa Mustin Besti shine nan ya turo aka kama shi, ba shi da kokwanto akan haka ko kuma ba shi da wata manufa da zai iya cewa ba Mustin Bestin bane, saboda yana da dalilai ba wai iya wannan dalilin ba. Inda ya bayyana cewa Murja yarsa Dota, wato dai Murja Ibrahim Kunya, ta yi bayani akan Mistin Besti tun a lokacin da aka kama Gfresh ɗin, wanda ta tabbatar da cewa Mistin Besti shine nan mutumin da ya sa aka kama Gfresh, wanda kuma a lokacin Mistin Bestin ya fito yana ta zage-zage yana burin kunya.
A lokacin G-Fresh bai gama bincikensa ba, amma a yanzu ya bayyana tsab ya gama bincikensa kuma ya gama samun hujjoji, kuma yana da right ɗin da zai iya ƙaran Mr. Bestie har igiya ta yi tsauri, saboda ya tabbatar da cewa ya taimaki Mr. Bestie fiye da tunanin mai tunani. Ya ba shi abinci, ya ba shi wajen kwana, haka zalika ya sama mai aikin yi, kuma ya ci da iyalansa da yaransa ƙwaya huɗu, wanda shi kansa G-Fresh ɗin ne yake ta bayyana wannan al'amari, wanda waɗansu suke ganin tone-tonen na G-Fresh ya yi yawa. Sai dai kuma an ce idan aka taɓo kaza fa, to lallai babu shakka za ta nuna boranta ga wanda tafi ƙarfi. To lallai fa babu shakka kamar hakan ne. A wannan lokaci dai G-Fresh ya nuna ɓacin ransa akan mutumin da ya yarda da shi, a cewarsa ya ci amanarsa, wato dai Mr. Bestie. Kuma ya tabbatar da cewa su ma hukumar Hizba a irin kaman da suka zo suka yi sumame suka yi mai, ba su yi mai adalci ba, duba da har makwabtansa sun ɗauka wai ɗan kidnapping ne, saboda yanayin yadda aka zo kama shin a cikin fararen kaya da kuma aka dinga ba ta kashi, wanda shi bai san su waye wa'annan wa'ane ne suka zo kama shi ba. Da ya sani, kaga shi ma ai ba zai ce zai yi wani rikici ba. Kuma ai in dai a ka'ida ne, kwamandan Hizba yana da nambar sa, yana da kyau a kira shi a waya a ce ya zo, a zo ya zo a mutunci a mai nasiha, tunda yanzu ma nasihar aka yi mai zai fi gane haka. Amma wannan cin mutunci ne ƙwarai da gaske. Amma yanzu haka shi dai ba shi da wani abu da kwamandan Hizba, kuma ba shi da wani abu da zai ce zai yi wa Hizba, duba da yanayin yadda suka yi mai nasiha, kuma ya ɗau nasihar, kuma in Allah ya da zai gyara. Amma Mr. Bestie, to lallai fa babu shi, babu shi shi ma a wannan lokaci. Bayanin shi kansa Al'amin G-Fresh ɗin kenan a ɓangaren Mr. Bestie da kuma hukumar Hizba da Mr. Bestie ya yoshin ne aka kama shi. Sai ɓangaren mining, Al'amin G-Fresh ya bayyana cewa 'yan mining 'yan wahala ne fitikal, za su je suna shafa waya. Yana ɗauke da shawarar da zai ba su, yana da kyau a ce sun yi investing na wasu abubuwa inda za su taimaki rayuwarsu, wanda har ya bayyana dandalin TikTok shi ma dandali ne da ake kwashewa da shi. Yana da kyau a ce su 'yan mining ɗin sun zo sun ɗauki a wayarsu, ma'ana dai sun mai da hankalinsu kan TikTok. Idan dai har TikTok ɗinsu ya kai 100 followers, yana da kyau su riƙe mutane, su riƙe musu wani program da za su samu kuɗi, ba wai su zama 'yan wahalar TikTok ɗin ba su ma a nan. Da ya ce har yanzu akwai 'yan wahalar TikTok waɗanda TikTok ɗinsu akalla ya kai 1 million followers, amma ba su da yadda za a yi sarrafa shi su samu kuɗi da shi. Wannan dai shawarwarin G-Fresh ne a dangane da 'yan mining a nan ɓangaren. To masu sauraron mu ne da kullum, iya labaran da muke ɗauke da su kenan a ɓangaren a Kannywood ɗin da kuma abin da ya shafi ɓangaren dandalin TikTok. Ku ci gaba da yi mana comment da liking a wannan tasha ta mai albarka MDTV Hausa, ne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran.